Ba yinda za a yi abun ne da'awar tauhidi. In kisa ne, an daɗe ana ta kisa. In ban da wawa ba, wawa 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 shine zai ce za mu kashe wani. Ka kashe shi dan banza mara hankali, ka je ka kashe shi.
To kamar salon da to da shi kuma duk da haka mun ba shawara cewa dole a riƙa kallon ana sara na duba bakin gatari, a riƙa yin abubuwa da su kawo zaman lafiya da tashin hankali.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yi bayani filla-filla game da yadda tattaunawa ta kasance tsakaninsa da Sheikh Lawal Abubakar Triumph da ƙararraki da matume da ake jingina masa da ake ganin cewa ka iya tada tarzoma. Ga dai cikakkiyar tattaunawa da gidan jarida na DW Hausa suka yi da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano.
Wayar da kan mutane ne, to kaga kowa da irin salon shi. To kamar salon da to da shi kuma duk da haka mun ba shawara cewa dole a riƙa kallon ana sara na duba bakin gatari, a riƙa yin abubuwa da su kawo zaman lafiya da tashin hankali. To shi ma mun dan gwada mashi, to shi kuma ya fahimta da abin da muka gaya mashi.
Amma wasu za su ce rundunar 'yan sanda shiga ta gayyato malamin nan Malam Triumph kamar ana nema takaita masa to wanzar da ilimin da yake son da shi yake da shi ya yada.
A to aka mu kira shi dama shari'a commission ma ta kira shi. Shari'a commission ta Kano ta kirawo shi kuma sun zauna. So da suka zauna ne, to bayan ya gama kuma ya zo wurin mu. To mu ba mu taɓa mai hakin shi ba, mun ji bayanin shi ne, to kuma Allah ya sa malamai na wurin, to kuma suka yi bayanan su kuma suka daidaita abu. Kasan shi abu ya kamata a ji ba'asin sashe guda biyu, to duka kuma aka ji.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori. CP, barka da wannan lokaci.
To barkamu da dare.
A baya-bayan nan kun tattauna da malamin addinin Islama a Kano, ko kun ce kun gayyace shi, a Sheikh Triumph, kamar me kuka tattauna?
To abu da muka tattauna shi ne mun samu rahoto cewa akwai wani wa'azi da ya yi, to kuma wa'azin bai musu daɗi ba, to muka ga yana da abun yana zai iya kawo tashin hankali a Kano, jihar Kano baki ɗaya da kuma ƙasa. To sai muka gayyace shi sai ya zo. To aka ba ma shi kaɗai ba, saboda mun gayyaci malamai da ɗan dama da suka zo, sanannun malamai, to suna wurin, sai shi kuma Allah ya kawo shi a lokacin. To muka samu muka tambaye shi ga abin da ke faruwa, me zai faɗa. To a wurin ya play mana, ya sa mana wa'azin da ya yi daga wayar shi ta hannu, muka ji abin da ya faɗa. Su ko malaman da suke wurin su ma suka tofa albarkacin bakinsu, aka fahimci abin da ya faɗa da kuma inda abin ya taso.
Kun samu ƙorafi ne daga wasu koko dai ku ne a matsayinku na rundunar 'yan sanda kuka ga cewa wato salon wa'azin da yake ka iya haddasa wani abu?
A gasa a wannan zamani yawanci mukan samu bayanai na sirri daga su jami'anmu da suke mana bincike na sirri, sukan gaya mana abu da ke faruwa a cikin gari da kuma ƙasa. Sannan kuma ka diba social media da yawa an ta rubuce-rubuce na dandalin sadarwa, ana ta rubuce-rubuce na ɓatanci da kuma na tada hankali. To wannan shi ya jawo hankalinmu muka ce to ya kamata mu kira shi. To bayan mun kira shi kuma daga baya ko mun samu lata da wani ya rubuto cewa kuma suna ƙorafi a kan shi.
To kamar shi malamin ya amince a ƙarshe zai sauya tsarin wa'azinsa koko wato da'awar da yake misali?
To shi abin da yake magana shine da'awar da yake da wa'azin da ya yi bai saba ba da kan wa'azi da ake na musulunci, kuma shi a cewar shi wani ya faɗi maganan, shi kuma gyara ya yi, ya ƙara ba da haske kan maganan, kan hadisin da wani malami ya kawo. To kuma a wurin tunda akwai malamai da dama a wurin, su ma suka tofa albarkacin bakinsu.
Ya nuna cewa kenan zai ci gaba da abin da yake misali, inda har an samu irin abu mai sarƙaƙiya haka, zai ci gaba da irin wannan fassarar da ba da bayanai ko da ya?
A to shi ka san da'awa kamar wayar da kan mutane ne, to kaga kowa da irin salon shi.
To kamar salon da to da shi kuma duk da haka mun ba shawara cewa dole a riƙa kallon ana sara na duba bakin gatari, a riƙa yin abubuwa da su kawo zaman lafiya da tashi hankali. To shi ma mun dan gwada mashi, to shi kuma ya fahimta da abin da muka gaya mashi.
Me wannan ke nunawa ne ga ƙoƙarin da ake ne na samar da zaman lafiya a Kano da ma dai arewacin Najeriya gaba ɗaya?
A to ai zaman lafiya ya samu, saboda an ka kalla shine mun yi wannan tattauna da shi a ranar Alhamis da yamma, to kuma a jiya Juma'a ana zaton za a zo a yi tashin hankali a masallacin da yake limanci, ɗaya na Triumph, ɗaya kuma na Bacirawa, Rijiyar Lemu. To duka an yi sallar Juma'a lafiya kuma an gama lafiya, kuma babu wani tashin hankali. Kuma in ka je lokacin duka dai ba mu yi guya ƙasa ba, mun tura jami'an mu na tsaro duka ko ina daga masallatan da ɗin da ya kamata mu yi da kuma cikin gari, ko muna ta jin bayanai na sirri suna zo mana. To abin da muke ji da yanzu babu wani abu na tashin hankali a ta wannan fannin a Kano.
Amma wasu za su ce rundunar 'yan sanda shiga ta gayyato malamin nan Malam Triumph kamar ana nema takaita masa to wanzar da ilimin da yake son da shi yake da shi ya yada.
A to aka mu kira shi dama shari'a commission ma ta kira shi. Shari'a commission ta Kano ta kirawo shi kuma sun zauna. So da suka zauna ne, to bayan ya gama kuma ya zo wurin mu. To mu ba mu taɓa mai hakin shi ba, mun ji bayanin shi ne, to kuma Allah ya sa malamai na wurin, to kuma suka yi bayanan su kuma suka daidaita abu. Kasan shi abu ya kamata a ji ba a sun sashe guda biyu, to duka kuma aka ji kuma aka ba shawarwari da za a samu. Abu da muke so shine a daidaita abu, a tattauna shi kuma a samu zaman lafiya.
To amma CP, kamar wani irin mataki ku 'yan sanda kuke ɗauka ganin cewa ba ku take wa ɗan ƙasa haƙƙinsa ba, a yayin da kuma kuke tabbatar da cewa ba ma dai ku yadda ma dai wani abu ya tada hankali ba?
To abin da muke shi gaban da ya faɗa maka shine mu saurari mutum. In mutum wanda ya kawo ƙorafi da wanda ake ƙorafi, a haɗa su, a ji ba'asin su, a ji bayanin su. Abin da muke iya mu yi wanda ba mu yi tunda abin da ya shahi addini, to kaga shine muke jawo su 'yan shari'a commission a zauna da su, kuma su kuma su yi bayani, a samu daidaituwa don a samu zaman lafiya. Mu a kullum abin da muke so shine a kai zuciya nesa kuma a samu zaman lafiya.
To a ƙarshe menene saƙonka ga mutanen jihar Kano a ƙoƙarin da ake na kowa ya ba da gudunmawarsa domin samar da zaman lafiya ɗin nan?
To saƙona shine kullum mutanen jihar Kano shine a riƙa kai zuciya nesa kuma a riƙa fahimtar abu yanda wani ya fahimta ba haka wani ya fahimta ba. To duk da haka mutum kar ya ɗauka na shi ne daidai, na wancan ba shi ba ne daidai. To kullum a zauna a tattauna, a samu matsala ta zamantakewa, a samu zaman lafiya na kwanciyar hankali da jama'a, saboda Kano gari ne na cinikayya da kasuwanci. To duk lokacin aka ce abu ya faru, to kaga kuma ya tashi da haka tashi hankali zai bayyana, da kuma shi muke gudu. A kullum muna ƙoƙari dare da rana, kuma muna shiga lungu da sako mu samu bayanai na sirri mu tabbata an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano.
CP Ibrahim Adamu Bakori, muna godiya sosai.
Ba yinda za a yi abun ne da'awar tauhidi. In kisa ne, an daɗe ana ta kisa. In ban da wawa ba, wawa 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 shine zai ce za mu kashe wani. Ka kashe shi dan banza mara hankali, ka je ka kashe shi. An ce maka kisa solution ne? Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dawfu wa mastakanu. Annabawa ma nawa aka yanka, nawa aka kashe? Kana tsammanin nan ka kashe wani da'iya, wani mai wa'azi, in ka kashe shi ka kashe da'awar ne? Mutum ya zo da hankalinsa yana wauta, yana rashin hankali. Yau kisa a Najeriya sai kaga a banza ma, ba gashi ana kashe mu ba, ga wasu a daji suna ɗaukan bindiga su sace mu ta kashe mu ba. Shirme. Ka kashe shi da hujja. Duk wawan da ka je yana cewa za mu kashe wani jinin sa ya halatta, ƙarya yake, wawa ne. Ka ce wa mutane za mu kashe shi da hujja. Kawo aya, kawo hadisi, kawo bayani, yi sharhi, yi bayani da zalaka da fahimta da hujja da dalili. Shine kisan ka zai yi amfani. Amma dan ka ɗauki makami ka kashe wani, jarunta kai? Dan fashi ma ba yana kisa ba? Dan daba ma mutum nawa ya kashe? To sai me? Dan wani ya kashe wani, me aka yi a ciki? Sai ka je ka kashe wani mai da'awa, to sai me? Ka raye sunnonin iyayenka ne da kakanninka har nan baya.
Ko ba haka ba ne ba? Yanzu alhamdulillah, cikin taimakon Allah, da'awar da take tafiya ita ce da'awa ta sunna, ta alkitabu wa sunna. Ko ana so ko ba a so, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba, alkitabu wa sunna ne. Kira akan littafin Allah da sunnan manzon Allah, wallahi shine. Da haka ma in ma mutum yana da wata manufa, yana tafiya wani guri, wanda ya dawo ma a ci gaba da tafiya da shi. Mutane kuma alhamdulillah daidai gwargwado suna ta ganewa daidai gwargwado. Amma kifaffu waɗanda ake kifarwa, su ma ana nan ana ta daɗa kifar da su. Muna fatan Allah ya daɗa ganar da su. ‘Yan uwana samari matasa, wasiyata ta ƙarshe a gare ku shine ku yi riƙo da alkitabu, ku yi riƙo da as-sunna, littafin Allah da sunnan manzon Allah. Abinda nake nufi, wannan addinin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka tabbatar an baka dalili a cikin littafin Allah ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda a ɗora ka akan mafarki, kar ka yadda a ɗora ka akan ra'ayi, kar ka yadda a ɗora ka a son zuciya. Lokaci ya wuce da malami zai zo yana baka labarin wasu mutane a mafarki, ai an yi kaza, ai wane yayi kaza. A'a, malam, kawo hadisi, karanta mana a cikin hadisi, malam, yi mana bayani a cikin littattafai Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Fassara mana Qur'ani, Ibn Kasir, Ibn Jarir Tabari, Imam Shaukani ya ce kaza, Imam Al-Baghawi ya ce kaza. Ba mu reference, ka ba mu wannan da shine za mu bauta Allah, dan su ne suka san Allah, suka yi bincike, suka yi rubutu akan addinin Allah. Ku daina yadda da molanka, ku daina yadda da surutai marasa amfani. Idan ba haka ba za a samu rabuwar kai, in ba haka ba addinin zai zama ya samu mushkila da manyanmu da ƙanananmu gaba ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu dunkule akan gaskiya ƙwaya ɗaya. Wannan gaskiyar sai dai a ƙibinta, ita ce littafin Allah, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine wasira alqur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah za ku shiriya. Yau kuma ana yaƙi, ana hana ku ku bi maganganun manzon Allah. Musulmi ya zauna ya saurara wani yana zagin sunnar annabi, musulmi ya saurara wani yana wulaƙanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abun mamaki, a duk duniya abin da muka sani inda za mu samu bayanin annabi, in dai mutum musulmi ne zai bi annabi, a ina za mu samu bayanin annabi? A hadisi. A hadisi ko? Kuma an gaya mana littattafan nan na hadisi a duk duniya waɗanda a sahu kitabin ba da kitabin lai sahih Bukhari. Mu dai ba mu sani ba, iya ilimin mu, mu ba mu san wani littafi da zai mana bayani akan maganganun annabi irin sahih Bukhari ba. In akwai shi a kawo mana. Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, waɗannan littattafai kabiran an kabirin haka muka taso iyayenmu da kakanni tun fajirin addini, hakan dai ake ta yi, su ne dai talaqatha al'ummatu bil qabuli. Al'umma sun ɗauki waɗannan littattafai sun karɓe su, su ake bauta Allah a ko'ina da ko'ina. Amma Allah ya jarabe mu wannan al'umma saboda an kashe ta da jahilci, umitat jahalan, an katta da jahilci, an hana matasa karatu, an hana matasa su saurari sunna da malaman sunna. Yau a zo a wayi gari ana yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mutum ya buɗe baki ya ce waɗannan littafan gaba ɗaya bola ne, shara, gidan kashin kare da gurin fitsarinsa, datti, ƙazanta. To yayin da al'umma ta wayi gari tana faɗa da Bukhari, tana faɗa da Muslim, tana faɗa da Abu Dawud, tana faɗa da Tirmidhi, to da wa za ta zauna lafiya? Ba ta da wanda za ta zauna lafiya. Idan ka yarda annabi ya rayu, ai ko lalle annabi ya yi magana. In dai ka yarda manzo Allah ya rayu, to bayan Qur'ani ai kuma yayi magana. Ai Qur'ani magana Allah ne ko? To ina maganganun annabi suke? Ko annabi da ya zauna kurma ne bai yi magana ba? To idan har yayi magana, to a ina za mu samu maganganun annabi? Yanzu mai hankali wanda uwarsa ta ci sa'ar haihuwarsa zai yi tunani ya yaƙi maganganun annabi? Hankali zai ɗauka a ce maka annabi ya faɗa? To daman duk jirgi ɗaya ne ya kawo su. Za ka ji wasu suna cewa ai hadisin ma da ake faɗa dan annabin ba lallai ya faɗa ba. To tun daga nan aka buɗe wa jahilai ƙofa cewa Su ɗauki hadisin ma su wullar da shi. A garin nan fa wani ya zo ya ce ba za a aiki da hadisin ba, suna nan. Wataƙila ma suna da masallatan juma'a kusa da ku. A ce ba za a aiki da hadisin ba, dole ne? Kamar fa mutum ne ya zo ya buɗe baki ya ce maka maganganun manzon Allah ba za a bi ba, dole ne? Wannan wace irin al'umma ce wannan? Wannan wace irin rayuwa ake? To babu abun tausayi irin ku matasa. Shi yasa da'awar Ahlus sunna kullum za ku ga an sa littafi ana koyar da ku, a saka tafsiri tun daga farkon Bakara sai an je Nasi, in an gama a daɗa dawowa, ana bi dalla dalla, filla filla, duk sati ana muku bayani. Wancan ya ɗauko Sahih Bukhari tun daga farkon bango yana karantawa dalla dalla sai ya kai ƙarshe. In ya gama a ɗauko Muslim a buga, in an gama a ɗauko Abu Dawuda a buga, in an gama a ɗauko Nasa'i a buga, in an gama a ɗauko Tirmidhi a buga, in an Allah ji ɗan Dr. Ahmad biyu ke. Wallahi shi nake tunawa malam. Aka zo ana karatun Bukhari, ana ta ji karatu Bukhari, haddathana haddathana qala haddathana qala haddathana. Malam alheri ya yaɗu a gari malam. Bayan Allah sun tafi, Allah haka ya bi littattafan nan gaba ɗaya ya karance su malam. Dattijo bawan Allah. To wannan rayuwar ita ce rayuwa mai daɗi. Ai ta ɗauko muku maganganun Allah ya ce, annabi ya ce, a yi hadisi, a yi ƙur'ani, a yi hadisi, a yi ƙur'ani. To yau jama'a, wannan da'awar ta hadisi da ƙur'anin shine ‘yan bid'a ba sa so, shi suke yaƙa ta hanyoyi da dama. Ita bid'a malam motar ta ɗaya ce. Allah malam, sallar da babu ita a littafi, kuma ya wayi gari ya ce maka wai yana son annabi. Sallah bai iya sallah ba. Sunnonin annabi ana ta yaƙa su, da zarar an ga ka riƙe wata sunna sai a ta faɗa da kai, a haɗa ka da ubanka, a haɗa ka da mai gidanka, a haɗa ka da kaza. To wannan wani irin san annabi ne? Ba a aiki da abin da annabin ya faɗa. To da'awa ta sunna shine a karantar da Qur'ani, a fahimce shi. Kuma kullum malamin sunna idan ya zo ya karatu cewa yake akwai tambaya, a yi tambaya. Na rantse maka da Allah, wanda bai da garanti da tabbas akan abin da yake karantarwa ba zai ce wai ka tambaye shi duk abin da zaka tambaye shi akan karatun da yayi, ce ka tambaye shi. In bai sani ba zai je binciko. To amma yau an waye gari da arna da kafirai da Yahudawa da makiya Allah an saka wa wannan da'awa kafan zuƙa, wai dole sai an binne alkitabu was sunna. Ba za su binnu ba, ba za su binnu ba. Kuna bata kanku lokaci wallahi. Ba yinda za a binne da'awar tauhidi. In kisa ne, an daɗe ana ta kisa. In banda wawa ba, wawa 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 shine zai ce za mu kashe wani. Ka kashe shi dan banza mara hankali, ka je ka kashe shi. An ce maka kisa solution ne? Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dawfu wa ma istakanu. Annabawa ma nawa aka yanka, nawa aka kashe? Kana tsammanin nan ka kashe wani da'iya, wani mai wa'azi, in ka kashe shi ka kashe da'awar ne? Mutum ya zo da hankalinsa yana wauta, yana rashin hankali. Yau kisa a Najeriya sai kaga a banza ma, ba gashi ana kashe mu ba, ga wasu a daji suna ɗaukan bindiga su sace mu ta kashe mu ba. Shirme. Ka kashe shi da hujja. Duk wawan da ka je yana cewa za mu kashe wani jinin sa ya halatta, ƙarya yake, wawa ne. Ka ce wa mutane za mu kashe shi da hujja, kawo aya, kawo hadisi, kawo bayani, yi sharhi, yi bayani da zalaka da fahimta da hujja da dalili. Shine kisan ka zai yi amfani. Amma dan ka ɗauki makami ka kashe wani, jarunta kai? Dan fashi ma ba yana kisa ba? Dan daba ma mutum nawa ya kashe? To sai me? Dan wani ya kashe wani, me aka yi a ciki? Sai ka je ka kashe wani mai da'awa, to sai me? Ka raye sunnonin iyayenka ne da kakanninka arnan baya, ko ba haka ba ne ba? Dama annabawa kashewa aka kashe su aka yi ta yi. Imamul Bagawi ya ce a dare ɗaya, a rana ɗaya, wallahi Yahudu sun yanka annabi 70, kuma suka zo suka ci kasuwa. Annabawa yankan rago 70 suka yanka, in ji Imamul Bagawi. Kuma suka fito suka da yamma suka sha giya, suka yi iskanci, suka fito suka yi kasuwarsu. Wannan ya hana addini ya ci gaba? Bai hana ba. To me a ciki? Babu wani abu. Bismillah. In an kure ka da hujja sai ka ce za ka yi kisa. Kun ji wani Ahlus sunna yana jayayya da wani dan bid'a wai dan kaza kaza, wai ya ce aje a kashe shi? Ka taba ji?
Duk wanda ka daina ta aje a kashe wani, to dan bid'a ne. Kuma alhamdulillah, mutane suna da wayewa, suna da fahimta, suna kuma ganewa. Shi yasa muke cewa ku yi karatu, ku saurari ilimi. Yau duk tsiya, duk tsiya, da kana shan wahala baka da kuɗin satellite, Sunna TV, Africa TV, Manara TV. Yanzu gashi a waya aljihunka, duk malaman sunna suna cikin aljihun mutane malam. Kana juyi bas zaka danna, da ka danna zaka mai gemu yana ta wa'azi, yana jan aya, yana jan hadisi. Ya zaka yi? Sai dai ka danna Facebook din naka, sai dai kai ta kaucewa, kai ta kaucewa. Da ka danna ka ji ai wannan shi ma shine, wannan fa ai shi ma wannan shine, ai wannan fa ai shi ma wannan shine. Haka dai zaka yi, ba yanda zaka iya rayuwa. Da haka ƴan uwana samari matasa, ku yi riko da wannan alkitabu, ku yi riko da wannan sunna. Kuma ko ana dakawa a turmi, babu gudu, babu ja da baya. Ba za mu rayu ba sai akan Allah ya ce, annabi ya ce. Kuma addini za mu yi shi yanda muka fahimce shi. Kuma annabi dole a bi shi, ko ba ka ba ne ba? Wani ya ce ba za a bi shi, mun kuma mun ce dole a bi shi. Yawa, inda za a rayu dole a bi shi. Ina fata ana fahimta. Akwai lokacin da za a zo a ja daga, wallahi muna tafi. Wallahi akwai lokacin da wannan shakiyancin da tsiyar, wallahi ba za mu bari. Allah, wallahi muna raye a ƙasan nan, wallahi ba za mu bari a zagi sunna annabi ba, kuma ba za mu bari ana zagin da'awar alƙur'ani da hadisi ba, za mu bari ba. Amma za mu ci gaba da karantar da mutane. Da haka mutane ku shirya, ku kimtsa, ku waye, ku yi ilimin, ku san addinin a matakin farko. Akwai lokacin da mutum za a zo a ce a titin ne ya zo ya zagi Bukhari ko Muslim, wallahi bai isa ba, wallahi bai isa ba. To amma ana amfani da jahilcin mutane da ainihin wato samar da saɓani da ƙiyayya tsakanin mutane. Yanzu akwai masifar da ta wuce mana irin ruhin addinin namu gaba ɗaya da awata mu ana rugurguje ta. Mu zo muna faɗa akan wasu 'yan ƙananan abubuwa da ba su kai sun kawo ba. Yanzu abin da 'yan bidiya suke, kun san me suke yi? Sai a rinka bin karatun malaman sunna, sai a je a samu wani hadisi da ka je ka karanta da ya magana akan wani abu da za a iya ɗan makalewa ko yaya ne ne, wanda za a iya cin riban hankalin jahili, sai a ce da shi, ai ka ji wannan malamin da ya zo hadisi ma ya zagi annabi, ai zagin annabi yayi. Hadisi fa ka buɗe a littafi, kace a cikin Bukhari, kace a cikin Muslim, ko kace a cikin Abu Dawuda, ka buɗe ka karanta shekara 1000 da ya wuce, wai an yi an yi an rasa yadda za a binne da'awar, to sai a liƙa sharri don a haɗa ka da jahilai. Kuma ana da wata manufa ne, wani ya zo ya yi zagin ƙarara an ji kewai, a nemi wani daga cikin malaman sunna shi ma a ce ai ya zagi annabi, ai ya yi kaza, wai a rama, wai su ake wai a rama. Ai shi malamin sunna illar da zai maka, tunda dai zai buɗe littafi kuma ya fassara, kuma ya ce maka wane haka ya fassara, wane haka ya fassara, wane haka ya fassara. To idan ka zo za ka yi hukuncin, sai ka tono na kabari su ma sai ka yi musu hukuncin, sai ka haɗa tare da shi. Kuma yanzu mutumin da idan ka binciki rayuwarsa da mu'amalolinsa, kullum faɗa yake da annabin, amma wata kalma ɗaya yake nema a cikin maganganunka da zai ɓata kai ya zage ka. Da haka muna kira ga musulmi, ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Sunna dai ba za a daina da'awar sunna ba. Wallahi ko malamai yanzu sun mutu, billahi azimu muna da ƴaƴanmu da mun musu shiri sama da yadda muka shirya kanmu wallahi. Muna da jikoki, billahi azim za su zo za su yi zafi sama da wadda muka yi wallahi. Wallahi ba za ku binne sunna ba. Annabi dai wallahi sai an bi shi, kuma sai an faɗa ya ce bid'a kuma babu ita, sai an yaƙe ta, ko tana cikin rami sai an bi ta da hayaƙi an fito da ita da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka ji zafi, ni ba sunanka na kira ba, in dai kai dan bid'a ne to da kai nake. Yawa, in dai ka ji bacin rai, in dai ka ji ranka ya ɓaci, to kenan kai dan bid'a ne, to da kai nake, maƙiyin annabi. Da haka ku yi karatu, ina da maimaita muku, ku yi ilimi, kuma ku rinka gane siyasar tafiya, ku rinka fahimta. Idan muka gane to.
To za mu huta da dukkan tashin hankali da damuwa. Ƙasar nan duk abin da za a kawo a baza ta sai an kawo. Yanzu bari in buga muku misali. Malam, a ƙasar nan aka kawo mana rikicin Boko Haram. Aka yi ta kashe mutane, aka yi ta kashe mutane, aka yi ta shiga gida ana ɓuya. Al'amura suka lalace, tattalin arziki ya lalace, aka yi asarar malamai, aka yi asarar matasa, aka yi asarar kaza, aka yi. Allah ya zo ya ɗauki abin kamar ɗaukewar ruwa, aka samu sauƙi daidai gwargwado. Su masu ƙulla abin har yanzu ba su gama gamsuwa ba, don abin da suke so ƙasar ta wargaje gaba ɗaya. Suka zo suka bunko mana ɓarayin daji, aka yi ta haɗa faɗa, mutane suka yi ta kashe mutane. Sai mutane su zo su ɗebi mutane a cikin gari su kai su daji, su yi ta dukan sai sun kashe su ko su karɓi kuɗi. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, gari kaza ba a zuwa, hanyoyi kaza ba a zuwa, hanyoyi kaza, aka yi ta yi, aka yi ta yi. Kuma duk abin da ake gaba ɗaya arewa ake. Har yanzu dai arewan ta ƙi ƙarewa. Har yanzu kasuwancin Kano ɗin ya ƙi tsayawa. Har yanzu mu'amalar da ake ta kaza ɗin an ƙi denawa. Suna ta kashe mu, suna ta sace mu, amma mun ƙi ƙarewa. Suna ta ƙona mana dukiya, amma dukiyar tana daɗa ƙaruwa. Wallahi duka ajanda ce. Za ka tambaya, ai ba mu kaɗai ba ne muke da kuɗi a Najeriya, ba mu kaɗai ba ne muke noma a Najeriya, ba mu kaɗai ba ne, me yasa sai wuri kaza, gari kaza, gari kaza? Shiri ne, ajanda ne. To yanzu kuma wannan shekara abin da suka bunko mana bayan wancan ɗin wutar bata gama mutuwa ba, sai aka ce a shiga cikin masu addini, a fara haɗa su faɗa tsakaninsu da juna. Aka turo wasu, su kuma addinin ma gaba ɗaya suke rugurguje, a maganganun annabin ma gaba ɗaya suke rugurguje. Irin wannan da'awa, da'awa ce ta tada yaƙi. Kowa ya san Maitatsine, ba abin da Maitatsine bai ba a ƙasar nan. Yaƙi akai akai ta kashe ɗan adam. An daɗe ba a yi yaƙin da aka zubar da jinin mutane a nan Kano da su Adamawa da su Yobe da su ina ne da sauransu irin da'awar Maitatsine ba. Irin wannan da'awar ta Maitatsine.